Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a. Afuwan, ɗazu mun fara bayani kuma wani uzuri ya ɗaukar da mu, wani uzuri ya tashe mu. Insha Allah wannan sirri ne na karɓar abu a hannun wani, ko bashi ko kyauta kana son ya baka, ko kuma kana son ka saka shi yayi wani aiki wanda bai yi niyya ba. Insha Allah alkarim, ko wane ne, insha Allah za a samu allon ƙarfe, sai a rubuta wannan hatimin akan allon ƙarfe, sai a ɗora shi akan wuta, sai a ja wurdin ya ƙaharu ya muntaƙimu 306, ya ƙaharu ya jabbaru 306, ya ƙaharu ya muzillu 306. Bayan an kammala sai a karanta Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim har dai zuwa ƙarshe a ƙafa ɗaya. Amma duk aya ana karanta ya ƙaharu ya muntaƙimu ya jabbaru ya muzillu. Inda aya ana karanta wannan kamar Yasin wal Qur'anil Hakim, sai a karanta wannan ya ƙaharu ya muntaƙimu ya jabbaru ya muzillu. To haka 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 har a kammala. To billahi la ilaha illa huwa, duk taurin kan mutum kowaye, wala sai an karɓa abin da ake son a karɓa a hannunsa, ko kuma sai an saka shi abin da ake son a saka shi. Insha Allah alkarim wannan haka yake, mujarraban sai la shakka fihi, sai dai in ba a gwada ba da kuma an ɗauka an yi, buƙata za ta biya bi iznillahi ta'ala.